Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. A wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 13 ga watan tara shekara ta 2024, za mu ce muna jajiberin damben da za a fafata a birnin tarayya Abuja, wato Dambe Warriors, wanda ya haɗa jarumai ɗaya ɗaya da har kusan guda huɗu, ɗaya biyu za a yi final, ɗaya kuma za a tafi nema. Final ko za a fafata ne tsakanin Ali Kanin Bello da Garkon Bahagon 'yan sanda, sai Aljanin Bahagon Nasarawa zai fafata da shi da 'Yar Mage, sai wanda kuma za su zo nema, wanda ɗan Yalan Tula zai fafata da Bature da ya fito da ƙasar Poland, sai kuma
Sha'aban da Dogon Messi.
Sha'aban zai fafata da Dogon Messi, shi ma damba ne na final. To a cikin wannan shiri muna tare da wato memba na wannan kamfani na Dambe Warriors. Daga hannun dama muna tare da Alhaji Labaran Dan Hausa, a hannun haguna kuma ina tare da Abubakar Adam Funtuwa, kowa san shi ma ɗaya daga cikin wakilai ne a cikin wannan kamfani na Dambe Warriors. Bari an fara da hannun dama na, Alhaji Labaran Dan Hausa, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Aliyu Muhammad.
Abubakar Adam Funtuwa, kai ma kana cikin wakilai a cikin wannan kamfani na Dambe Warriors. To kafin zo kanka, bara an je kan Alhaji Labaran Dan Hausa. Alhaji Labaran Dan Hausa.
Aliyu Muhammad.
Akwai wasa da za a fafata, kamar yadda na san duniya tana gani yanzu, za a fafata wasa go jibi.
Gaskiya ne.
Lahadi ko?
Gaskiya ne, eh.
Wanda ya daidai da 15 ga wannan wata da muke ciki na tara a birnin tarayya Abuja.
Daga wata Abuja, gaskiya ne.
A National Stadium, wato MKO Abiola National Stadium.
Abiola Stadium, gaskiya ne.
To na san wasa ne wanda duniya da ta san za a fafata wannan wasa.
Gaskiya ne.
Dan so kaɗan yi wa ɗan mutane jawabi kaɗan masu kallo kafin in je kan shi Abubakar Adam Funtuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato Ali Muhammad, wannan wasa ina mai tabbatar maka tun a tarihin dambe ba a taɓa gagarumin wasa da za a yi ba na damben gargajiya wannan wanda ya kai wannan wasa da Dambe Warriors ta haɗa. Saboda wasa ce wadda duniya ma gaba ɗaya, duniyar damben ta karkata a wannan wasar, Ali Muhammad. Shi yasa ga wasa an kawo ta National Stadium, saboda kawai da na yi fiye da kai kwana 2 da suka wuce, yana cikin ci gaban da muka samu. Yau ga dambe za a yi shi a National Stadium, shi ma wani ci gaba ne kawai da na maka bayani, Aliyu Muhammad. To kaga haka na gaya maka cewa wannan kamfani yana so ya haɓaka wasan nan ne na international. To kaga yau ga an waye gari za mu yi dambe a cikin National Stadium. To alhamdulillah, shi ma wani ci gaba ne da game da wannan dambe, Aliyu Muhammad.
Abubakar Adam Funtuwa, kun gaito Turawa, ɗaya da ƙasar Poland, ɗaya kuma da ƙasar Greece ko?
Rasha.
Daga ƙasar Rasha. To wannan Turawa kun gaito su fafata da 'yan Najeriya, kuna ganin anya za su iya kuwa?
Za su iya, su ma 'yan Najeriya sun kare. Ni ka san a nan Labaran ɗan Hausa yana tare da 'yan Najeriya, ni kuma ina tare da 'yan Turawa. 'Yan Turawa na.
Kai shagon Turawa ne.
Ni shagon Turawa ne.
Shagon 'yan Najeriya.
Har na ga wa 'yan kallo, har ina ga wa Jamus, na ga wa Musa Jike ya kama jikin shi da 'yan damban shi duka, ga gani. Dalili kuwa duka jama'a ne za su fafata.
Duka da jama'a su Gaskiya ne.
Musa Jike na ce ya kama jikin shi. Ni wakilin Turawa ne a yanzu haka ba. Sai sun bar Najeriya sannan zan dawo wakil.
Shagon Turawa ne.
Yau shagon Turawa ne.
Yawa.
Yawa. Gaskiya za su iya. Kuma ga ɗan Hausa zai gani, akwai wanda yana ganin za mu san cewa idan lai ko inda muke dan nasara, akwai inda muke da nasara, nake sa rai ne, tunda ka san dai su ma suna cewa ƴan nan da suka shahara za su cewa mace ce da ciki.
Gaskiya.
Dan ƙaramin yaro sai ba kunya tunda sa'a ce.
Haka ne.
Amma a zahirance ma akwai wanda ni daga dan rashin nan ina ganin cewa lallai dogon shagen mota sai ya miƙe tsaye, kuma jama'a ku tashi da addu'a Allah ya ƙwace shi.
Bare shi dai kana ga zai wahala ya sha.
Eh, gaskiya ni a yanda nake ji a irin horon da dan suna dariya, yana ganin bai yarda da hannun, bai yarda da abin da ke tafiya ba kenan. Ka gane, in muka ga ɓangaren tura kenan. Sannan dogon shi kanshi dan Yalan Tula.
Eh, dan Yalan Tula.
Eh, yana ganin kaman shi wato what number da muka kawo wanda ake, ka gane ko?
Na gan shi gabjeji.
Gabjeji dogo yana ganin shi yana wasa da dariya.
White Mamba.
Eh, wa mun ba nan yana wasa da dariya haka fa, shi cewa yana san me kashe shi ne.
Ni Abubakar ina ganin sa kamar dan wrestling fa.
Eh.
Eh, a duk 'yan wasanni.
Ai dukkan wasan abin da shi wancan ɗayan fa shekara shekaru a Poland yake, wato a ƙasar Thailand yake koyar da wasa, kuma sun san ƙasa ce wanda suke amfani duka da kashi kawai suke, kuma sun san jijiyoyi na duka.
A Russia.
Da haka muna ga ma arewa ta ku kira ɗanku ku jawo yaron ku jawo shi kunne kamar ɗan saka jawa ƴan wasan kunne.
Ai ba zuwa Najeriya ciwo da yaƙi.
Eh, gaskiya kuma akwai ta magana da ya ce yana so a je har international, kaga an je international. Mu ne yanzu an fara kawo mana yaƙi gida. Ya kamata mu fara mai da biki, kuma na san za a yi haka kuma da wannan tafiyan. Kuma abin da zai baka mamaki, duka ɗan damban da ka sani da da yau zaka ji daga shagon wani. Yanzu misali ka ɗauko shago Tula, ka gane, ka ɗauko shi aban, zaka ji an ce mai barin wa Isa ka duk ɗan damban da kake ji magana.
Kasa.
Ka ɗauko Messi, ɗan Messi, zaka ji an ce Ga shagon autan dan banza, autan dan banza zaka je haka kai ga dangana dangantaka autan Mamman dan Sanyin na.
Autan ɗan Bunza. Eh.
Yana gaskiya.
Kaga kenan dai har yanzu masu cewa dan ba za a janye shi yana nan duk da je international din.
Mm.
Sannan duk wanda aka kawo da ban dan zai tabbatar maka cewa in zaka zo din za a gaya ma dambe zaka buga. Sannan kuma a dambe akwai abubuwan da in babu su babu dambe, ba su shi dambe ba.
Mm.
Wato dole akwai zare. Har abada ka sa zuciyarka kuke sa zuciyarki cewa ba za a taba dambe in dai dambe sunan dambe za a yi akwai kara.
Mm.
Dole a ƙasa da inda ke da ƙasa, shi yasa duk inda muke ƙoƙarin cewa mu ba mu yadda da ai boxes dole sai an tara, sai an zuba ƙasa a wannan wajen.
Mm.
Ka fahimta irin wannan abin da dole ana hannu ɗaya ake kare shi.
Eh, na fahimta.
Kuma har yanzu ba wani ɗan dambe da aka anshe mai ɗan gurin da ya taso da shi aka ce mai a'a ba za ka buga da shi ba.
Ba ka amfani da shi ba.
Abin da kaga ana ƙoƙarin hana a dambe wanda yake aka saba da shi ne cewa a ce ka rage shaye-shaye, wanda dama duka al'umma mahaifiya wanda ce ko iya wannan akwai wanda sun za su ga ma dan Hausa cewa ko iya shaye-shayen kawai aka raba shi da shi ba kuɗin da ke ba cikin abin da ake samu dan ba ma nasara ce.
Eh, an yi nasara.
To kai abin nan wato da ya ce international kai in cike wato magana wannan tabbatar cewa kamar je eh.
Gaskiya ne.
Abubakar, kafin ƙara dawa kanka wajen wasan da za a ƙara buga min gaba, wanda na ji raɗe raɗin cewa a tattauna da muka yi a labaran na Hausa ya ce nes a Ingila za a buga wannan wasa.
Eh. To ba in dai ka ji daga baki shi ba da ne ba.
Eh, to baran ƙara dawa kan labaran na Hausa.
Ka ji daga baki. Eh.
Alhaji labaran na Hausa, wannan wasa akwai final babba wanda shine za a buga tsakanin nauyi babban nauyi shine Alƙalin Bello da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda.
Eh, Ali Muhammad. Ne. Gaskiya ne. Babban nauyi dama shi a super fight kenan, eh, da Alasa. Eh, gaskiya ne.
Ana raɗe raɗin da cewa wai ke da za su yi. To amma a tattauna da aka yi da su yau a
A'a. Mm.
A taron manema labarai.
wannan taron manema labarai sun tabbatar wa duniya cewa kowa ya samu gidansa.
Gidansu na gaya maka ko nan.
Kowa ya samu gidansa.
Eh.
To amma abin da nake so in ka gaya wa 'yan kallo shine wannan dambe tsakanin Alhassan da Garkuwan Bahagon 'yan sanda.
Mm. Mm.
An san wannan kamfanin Dambe Warriors idan aka buge ka ka faɗi za a ƙara tashi.
Ya tashi, eh, gaskiya ne.
Final ma haka ne?
Shi ma duk dokokin ma haka nan suke. Kawai da maka bayani ran nan Aliyu Muhammad, wato batu yana cewa the opinion of the majority is not the final proof of what is right.
Eh. Eh. Eh.
Ina fahimtar ka sosai, ina bibiyar ka Aliyu Muhammad.
Mm.
Irin ina son mutane su fahimta irin abu ana so aka ce ci gaba.
Mm.
Banna ita ce Aliyu Muhammad za a zo a yi ta yanzu ta kare.
Eh.
Shi gyara a hankali a hankali. To kuma alhamdulillah mutane a hankali a hankali suna nan sun gane manufar Dambe Warriors, so sun ne dai da suke hasada suka ɗaukan mu abin hasada, wani ko dan baya ciki ko kuma wani dan ba a jawo shi an bashi, kuma abu ne
Mm. Mm. Mm.
Wani makami ba.
daga Allah shi Aliyu Muhammad.
Mm. Mm.
Irin misali kawai da abokina Abubakar Ada ya maka bayani, ai dambe ko diyar da ya tafi ba za a canza mai suna ba a duniya, yana nan damben shi Aliyu Muhammad.
Eh. Mm.
Sannan da har gobe da karen nan ba mu kawo gulab mun sa ba.
Ko ba za a sa ba.
Sannan kuma Aliyu da Adam ya gaya maka a ƙasar nan muke, ka dai gargajiyar nan tana nan har kwanan gobe.
Mm.
Kuma da masu kalangu.
Amma yadda nan bi da kira na Aliyu Muhammad aka ce ana su je international, to dole wasu an samu sauyi sun shigo ciki, amma gargajiyar ba za ta gushe gaba ɗaya ba.
Mm. Mm. Eh.
Irin so alhamdulillahi mutane sun fara fahimtar mu, irin sun gano meye manufar Dambe Warriors ɗin nan, kuma suna bibiyar abun nan kawai da ya kamata.
Mm. Wannan wasa da za a fafata tsakanin Alƙanin Bello a kansa muke da har zuwa yanzu da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda.
Mm. Eh. Da Alasa. Mm. Eh.
Ka ce sai an yi idan aka yi faɗi za a tashi.
Mm.
Wanne ne cin minti kuma nawa ake yi?
Wato za su yi minti 3, duk turmi ɗaya za su yi minti 3, hutu minti 1 irin.
Eh. Mm.
Sannan bayan price na actual wanda na shi na competition ne na kawai na maka bayani shekaran jiya,
Mm. Mm.
Kyautar da aka sa.
kowane category na da 1 million wanda ya ci.
Mm. Wanda ya ci na ɗaya.
Eh, na biyu shi za ba 500,000.
Na'am.
So akwai wasu kyautuka personally wanda su irin
Mm.
Abokan hulɗa.
individual idan suna ta sa musu kyauta.
Mm.
Irin a cikin kamfani ma management ɗin kamfani akwai wanda ya samu su kyautar talkamin 250,000, ya so talkamin, eh, eh, duk wanda ya ci zai bashi.
Eh, na sakawa kamar yadda 'yan ƙwallo suke yi. Kamar yadda ake wa 'yan ƙwallo, ka san 'yan ƙwallon ƙafa za ga akwai za ga wani sa'in takalmin kamar kawai sai ya zama eh eh eh
Eh, eh, golden a ce ko golden boot haka ƙwallo irin so haka akwai kyautuka ana nan kamfani individual irin kawai kai ni gashin kaina ina ce musu ba sai na zo na ga mi da irin zan ce musu to ni ma na yi alƙawarin duk wanda ya ci cikin kuna 100,000 hannuna.
eh. Alhaji Labaran ɗan Hausa, baran je kan Abubakar Adam Mutuwa.
Eh.
Abubakar Adam Mutuwa, an ce gargajiya. Wannan turawa ba san gargajiya ba. Wasan suka sani na turawa a can ƙasashen su. Da suka zo nan kun yi orientation, kun wayan musu da kai akan wannan wasa na gargajiya, dan na ga ba san fa zafin zare ba har yanzu.
Wadda ka san ake cewa gargajiya?
Eh.
Gargajiya kamar al'ada ce.
Mm.
Al'ada kuma abin da ake nufi da al'ada shine cewa dukkan wani abu da wata al'umma ta yadda ta tafi da shi akai shi ake cewa al'ada.
Mm. Mm.
Wato wata hanya ce ta yadda wasu al'umma suke tafiyar da rayuwarsu.
Mm.
Ka fahimta ba wani abu gargajiyan shi can a wajen abin da shi wancan dan batun da kake ganin shi bari sunan nashi shi ma a wajen shi al'ada.
Eh. Mm. Eh.
Na wanda gani ba shi sunan shi al'ada.
Mm.
Kamar yadda kake ganin ɗauko wando ka tura shi ƙasa da ka ɗauko a wajen su Al'ada ce, amma tasu zaka ji an ce tasu.
Mm.
So ba wani sako ne.
Turawa.
Idan yau al'ada ce al'adar Turawa, idan an haɗa an yi kaza ya ce ma al'adar wani. To shi al'adar Bahaushe, musamman kan yanzu kamar Ahmad Musa da ya wanke kafar shi ya tafi ya ce bari ya je buga ƙwallo, al'adar duk irin al'adar bai taɓa canza ba, za ta taɓa likita ba. Ka fahimci wannan abun nan? A ce duk wani dan ƙwallo da ka sani a Najeriya ko Bahaushe da kake da kani makwacin ka da yana buga a unguwarku, yau ya wanke kafa ya tafi abin nan, wato FIFA suka ɗauki aka ce yana cikin wannan tsarin, dole duk abin da yake buga al'adar Turawa yake buga, bai canza ba. Haka zalika dan kallo ya sa wa zuciyar shi da me, kamar yadda ya faɗa, me yake ganin da ya fahimta da wanda ma bai fahimta ba, da wanda ma ya fahimta son zuciya ne yake sa yake ƙoƙarin wato batar da wasu al'umman, shine cewa ya gane cewa duk wanda zai zo ya buga dambe al'adar Hausa zai zo ya buga. Al'adar nan kuma tana nan da ita yake haƙuri yake abin nan. Har yanzu da ka zo baka taba ganin cewa sun yi haka hannu biyun su ba, hannu ɗaya ne na kari ne, ka gane? Kuma sun ɗaura zaren nan, duk bidiyon da na kasawa wallahi ana ganin an ɗaura musu zare suna buga da wannan zaren. Sannan kuma a kwantar da hankali a ganin duk wanda ya zo ya yi abin da ake a wrestling, za ka ga an ɗauki matakin horarwa, abin da matakin ladabtarwa wanda ake badawa, an bashi shi, za a bashi wannan jan kati ne ko wato yalan kati. Duk waɗannan abubuwan suna nan, ba a fasa yin su ba. Da haka al'ada tana nan, ba a daina yin ta ba. Al'ada tana nan ta Bahaushe, tsarin dambe kenan, shine kawai al'ada, ka gane? Sannan kuma akwai wani abu da kila ya kai magana duka a faɗi. A gaskiya ko a da can akwai, ko al'ada ce, akwai kuskuren da ake wanda ya kamata a gyara shi. Kan manta cewa akwai wanda zai zo kaga dan dan da ƙarshe ai shi ke duka, amma da ƙarshe sai kawai za mu yi faɗi a ce ya faɗi. Kai kanka a hukuncin ka dan adam za ka gane cewa Ga za ka cewa a gaskiya ba haka ba ne ba.
Za ka ba fidda gwani ba.
Shi kanshi wanda yau wai abin da cewa To wannan ya kamata a ce an fahimci cewa duk abin da ake yana da tsari.
Ya kamata a ce akwai gwani.
Sannan kuma in an shigo da abin, ta yaya wanda za su anshe shi muke so su anshe shi? Eh.
Abubakar, kafin ka ci gaba, akwai abin da 'yan wasanmu na nan ba saba da shi ba. Za ga waɗannan Turawa su kuma yanci za ga shi suka fi ƙwarai, shine dukan, me ake kiran nan?
Wato kauri.
A bakori ba nan.
Eh, sha
Za ga al'adar dambe babu dukan nan. Su kuma za ga nan suka saba da shi. Kun nuna musu cewa babu dukan nan a wasan dambe?
Ai duka sun sani. Abin da nake so a gane shi ne cewa wannan fa al'ada labarin ya maka cewa tana nan, tana nan. Idan bature ya buge ka a nan aka ba shi maki, wancan ma in shi aka yi da aka buge shi aka baka maki, wato ba su cuta ba cutar wani abu. Tsarin dambe yana nan, tsarin dambe wani suna nan. In aka ce dambe wani da ta zo, akwai wani abu take ganin cewa ya kamata, kuma abin da zai gaya ma, abin da zai ma sha'awa shine cewa tsarin nan ba mutum ɗaya ba ne shiga ɗaki yi shi, zama aka yi da dukkan wasu stakeholders, wato masu ruwa da tsaki, masana damben, cewa kun ga kaza, kuma kowa ya yarda cewa gane cewa eh lallai kaza nan haka yake. Ka gane? Ka hazo mu zo wajen alfanun ma da ake samu akan shi ba tukunna. Duk wannan tsarin yana nan. To kaga an san cewa wanda ya zo kafin ya zo tukunna, ba fa ce ake kawai kyashi ta hau ba, kallo yake yi sai ya sha'awa. In ya sha'awa ya tura mai takardu da suke da tsari cewa gashi dambe yake. Duk mai kallo zai rubuta cewa dambe, ko da turanci ka rubuta, za a ga ma tsari da su ai da mai komai yana nan a ciki. To shi ma da wancan tsarin fa babu wani abu da aka ƙara aka rage a cikin shi, sai abin da yake cewa maka gyara ne ko wanda aka gyara. Don haka duk wanda ya zo ya ci zai buga, sai da ya sa hannu a takarda fa. Ba zai yi ai mu ɗauko mutum ba haka kawai kawai kana zubi.
Ƙarin bayani kuma kawai game da tambayar shi Aliyu Muhammad game da Turawa. Ai wannan su ne karo na uku muna kawo su. Kawai da abuka ya maka bayani. Hussein Al-Mukhtar ya zo daga Saudiya, Salim ya zo daga Algeria. Wato suka zo kawai da ya maka bayani suna kallon abin na a ƙasashen su. Ai sha'awa ce har take kawo suna son su yi, kawai da ya maka bayani. Sannan duk suka sauka suna gani, suna gani sosai.
Suna ganin abun
Na maka bayani, na gaya maka yanzu nan app ɗinmu na Dambe Warriors application muna da over 20 million people viewers. Na gaya maka 80% wallahi duk ƙasar waje ne.
Kaso 80 a cikin masu kallon.
Ƙasar 80 a ciki.
Alhaji Labaran.
Sannan irin misali ɗaya, haƙuri Ali Muhammad, ko za su zo Najeriya, muna mai horar, sai mun ɗauki tsohon ɗan dambe wanda mun san ya magana da su, yana jin turanci, yana horar da su, yana nuna musu kari, yana nuna musu yadda za su yi irin taka dambe su za sun taka dambe sun sa kari.
Da kai hari da kuma To kaga da wanda ba san shi ba, da babu shi kafin su zo.
Saboda asali su ma can ƙasashen sa yan wasa ne kai Ali Muhammad, sai dai wasan ta bambanta.
Kuma
Kuma da arewa ka bayani su ma suna tasu al'ada can ko da muke cewa kickboxing. Irin to amma ganin irin wannan wasannin na wasu ma sai su ba shi to bari kuma su zo su yi wannan.
Dan bare guda ɗaya ne.
Ka fahimta da Hausa ta ko?
Dan guda ɗaya ne, ina zuwa, kaga dan guda ɗaya ne. Sannan kamar yadda ina ƙara maimaita akan al'ada, da zai je yanzu ya riƙe hannun shi, za a ce ya ɗauko al'ada Hausawa shi ma. Ka gane to gane cewa al'ada Hausawa ya kawo al'ada Hausawa a cikin abin nan. Da haka wannan al'ada ce kowa ya sa a zuciyar shi, duk wanda ya ɗauki dambe ya je yana yi al'ada Hausawa ɗauka kawai yake yi.
Abubakar, Turawan da kuke kawo, kun kawo Balarabe, kun kawo Larabawa guda biyu.
Larabawa biyu. Yanzu mun shiga wato Europe.
Idan aka gama wannan wasa, a tattauna da kuke da su, me suke nuna muku? Suna nuna suna jin daɗin harka ko kuma suna jin nuna kai wannan aiki akwai wahala?
A'a, To ai da ai su yan wahala da muke kawai. Ka gane ko? Yan wahala suke kawowa. Bari in ga maka wani abu da kaje. Sun fi mu jarumta. Ka san me yasa suka fi mu jarumta?
Eh.
Wallahi da baki na ana gani da su. Ko wacce yake shi ya zo a kashe shi ne. Da hannu, ba wai irin ka sauke bindiga ba, a'a. Shi yana son wanda zai kashe shi. Shi yana so ya ga jini a jikin shi.
Saboda
Eh, yanzu shi namiji, yau wannan miji ne shi, eh.
Eh, na fahimta.
Ka fahimci irin wannan abin? Ka ga kuma wani ba wani dan ko yake ƙoƙari yake yi yayi abin nan. Yayi kama gaban shi, kaga da amma shi take soke ya zo ne yana son waye zai buge shi. Yana so ya ji hannun wani. Ka gani in ka buga a hankali ko dan training ma ka yi a buga da ƙarfi su ji yadda ake jan hannun. Ka fahimci irin wannan abin?
Na fahimta.
To abu ne wanda zaka cewa suna so. Ka gani? Sai dai ka san komai da kake so ba komai kake so kuma zaka iya shi ba. Ka gane ko? Ba komai kake so zaka iya shi ba. Sannan kuma akwai wani abu nake so gane iya wannan, wato duk garin da ya ci gaba, duk al'ummar da ta ci gaba, duk abin da ya bunƙasa, sai dai ya samu haɗin gwiwa. Yan wasan mu suna koyan abubuwa da yawa.
Abubakar, wannan kamfani na Dambe Warriors ya dan samu wasu 'yan ƙalubalulluka baya. Zuwa yanzu kun cike wannan ƙalubale?
A to ya ta za cike shi inda ana samun nasara, saboda nasara da ake samu ba ƙalubale ba zai kare ba. Ai in dai kana ci gaba, to ai a lokacin ka shiga fagen ƙalubale ba a cike su ba. Sai dai nasarar da za mu ce mun samu, waɗanda ake ƙoƙari a wato a kawai tunaninsu akan abin da aka zo da shi sun fahimta. Dai nasara ta ɗaya kenan. Amma baka taɓa ba ƙalubale ba. Kalubalen shine cewa zaka samu cewa na cikin ka yana yaƙar ka. Kaga ba ƙalubale irin wannan, to yana nan.
Abubakar.
Kaga kenan, na farko kenan, na biyu.
Abubakar, zan da kanka. Ka zo gaba, zan da kanka. Alhaji Labaran Dan Hausa.
Eh, Ali Muhammad.
Wannan kamfani kun taɓa, tunda wannan kamfani yana zama ya kawo wannan, ya kawo nan tsari, ya kawo nan tsari. Kun taɓa wani tunani na ku yi wani kamar ku tara mutane masu kallo, ku ci yau kawai taro ne na masu kallon dambe, ku zama ya zama kamar wayan musu, me ake kira wayar da kai?
Eh, a faɗakar da su akan abin
Kamar wayar da kai.
Stakeholders kenan meeting. To a fi sabilillah Allah ba mu taɓa yin shi ba, sai dai na masu wa tsaki a wannan hulɗa misali. Sannan kawai misali duk garin da muka je, misali duk jihar da muka je, irin a kullum muna da timetable ko da za mu zo jihar nan, muna zauna da su duk ƙungiyoyin masu gidan dambe. Duk wata ƙungiya a ƙasa ana zuwa jihar nan muna zauna da ita irin. Sannan mu ƙofar mu a buɗe take ga duk wanda zai zo ya ba da shawara ta ci gaba. Za mu zauna da shi mu saurare shi, irin ya kawo ci gaba muka ga abin da ci gaba ne kuma za mu aiwatar da abin da ya kawo misali. Amma wannan da kai magana fi sabilillah shi ba mu taɓa yi ba saboda abubuwa ma sun mana yawa.
To masu kallo, duk da lokaci na hararin baran ƙara koma kan Abubakar Adam Funtuwa. Abubakar Adam Funtuwa, wannan wasa yau jajibire miki na wannan kakar wannan wasa za a shiga a wannan National Stadium da ke
Eh, kafin ka je ka ɗauko magana ƙalu kawai ne tunanin cewa cikin ƙalubale muke dumu dumu maganar ɗan ƙara kawar da wannan ƙalubale ne mai kallo.
Zan zo kan nasarorin zan zo kan nasarorin
Yawa yawa mai ƙalubale wanda yake kallo na shi ma yana cikin ƙalubale. Kowa a rayuwa baka raba shi da wannan ƙalubale. Ina so a gane kenan. Ko musamman abin da kake dealing da mutane kala daban-daban zaka samu ƙalubale. Ka san wani tunanin cewa a'a kana so ka ci mutunci ko ba haka ba ne ba. Ita ƙalubale kowanne yana cikin ta, musamman wanda yake dealing da al'umma kala kala, da al'umma kala kala, kuma al'umman nan kuma matsalar ma uwa uba ka ce ka zo da sabon abu ba wani sabon abin shine cewa da bai da tsari yana tsari kaza ba, to yanzu an akan tsari yake tafiya. Yanzu idan ka ɗauka yanzu dan dan in zai je a ce zai je gidan rediyo minti 10 aka bashi ko minti 15, kuma ya je wannan lokacin, kaga ya danganta da kaga zai ga shi sabon al'amari. Amma ka duba ko ci gaba ne, ka bayyana ko wani ka ce mai a'a bai zo, to suna nan muna yi kamar ƴaƴanmu, suna kamar za ka yi kamar ɗanka, kamar wani ɗan uwanka da kake son dole ya yi daidai daidai, daga ƙarshe zai gude maka yau. To kaga irin wannan shine irin kalubalen da nake magana cewa dole sai ka samu wannan kalubalen akwai shi cikin ko wanda zaka cewa eh wannan ƙalubale sai abu ya wuce ka ce kai ashe wani ban san kaza kake gaya min ba, yanzu na ga ci gaban. Ko kuma ma abun ma karin shine cewa hey wannan nashi na waje zai gano ce kai wannan yanzu ka canza fa ka zama kaza. To irin wannan discipline din da ya samu, wannan horon da ya samu, yawa orientation din da ka samu, wayar da kan da ya samu, sai ya zama ya bi jikin shi ba da ba ne ba.
Gaskiya. Orientation.
Za ka cewa dan dambe yanzu ya bambanta da dan damben da yake bai kai ga shigo mu tukunna. Duka mu yan damben mu ne kuma.
Abubakar, akwai abubuwan da yake ciwa, amma bari an mika wannan tambayar ga Alhaji Labaran Dan Hausa. Shi ne ɓangaren shaye-shaye.
Eh, gaskiya ne.
Wato duniya ta san yan dambe za ka rasa da shaye-shaye.
Gaskiya ne.
Ya kuke yaƙi da kawar da wannan shaye-shaye a cikin wannan?
To alhamdulillah Ali Muhammad, ko yanzu kana buƙata zai nuna maka a wayata. Irin duk ƙarfe 10 na dare sai mun bi ɗakin kowa ɗan dambe mun mai bidiyo. Mun ga ya yanayin ɗakin shi yake. Irin akwai warin wiwi ko menene da sauransu. Wanda kuma muka kama ko da mace za mu mishi tara. Irin su tsoron wannan tarar tana tsoratar da su. Ba mu ce maka sun bari gaba ɗaya ba. But amma alhamdulillah gaskiya 60% Sun daina. Kuma ba za
Alhaji Labaran, in ka duba ƙasashen waje akwai na'urori na gwada mutum in zai shiga wasa.
Gaskiya ne.
Shi ne a gane yana shaye ko ba shaye.
Eh, gaskiya ne.
Kun taɓa tunanin wannan kawo wannan?
Na maka bayani shekaran jiya, ko yanzu nan bacin na ba da result ɗin da na baka Da na baka result ɗin ana maka bayani.
Akwai asibiti. Duk mun je asibitoci.
A duk jihar da muka je sai mun ja musu wannan test ɗin gaba ɗaya. Irin na gaya maka, test wajen kala shida ake musu duk jihar da muka je. Irin suna da inshora, na gaya maka, wanda kamfanin aiko cikin sponsors ɗinmu.
Amma ina da ina wannan test ɗin ko shi ne ake ganin cewa sabon abin da aka kawo din da ake ganin cewa al'ada ta ce.
A'a, ai ba
A to ina so in gane cewa Yawa, ci gaba ne.
wannan ai ci gaba ne. Yanzu misali abin da ina so akwai nasarori, misali bari mu shi baka bayani. Misali ai ka mun tambaya, na kamata ka saurare ni. Akwai nasarori. Yanzu misali akwai cikin su, ba zan faɗi suna ba, bai san ma yana da ciwon hanta ba, hepatitis B, bai ma sani ba. Amma wajen gwaje-gwajen nan Aka gano, to aka gama, to ai wannan ma ga lalurar shi.
A gano.
Irin ko muka kira shi muka zo da shi muka ce ma ka tsaga hankalinka, za a ci gaba da baka, aka dora shi kan magani. Har kuma daga baya muka zo kuma aka zo a hankali a hankali, ko da aka zo aka test abun nan ya warke. To kaga irin an samu ci gaba ma ta nan ɓangaren. Akwai wasu suna da malaria, su ma ba su sani ba, irin ta musu ma irin chronic misali, su ma irin duk da haka nan irin sai aka dora su kan magani. To kaga an samu ci gaba misali.
Eh, mun yi magana ƙalubale a wannan tafiya. Wannan sauri kuka samu daga lokacin da wannan kamfani shigo wannan arewacin ƙasar nan zuwa yanzu?
Eh, nasarar
Saboda da mun san kamfanin a kudu yake. To zuwa yanzu wannan nasarori kuka samu?
Eh, dama ko a kuɗin ai duka mu din ne a wajen. A wasan ne na hunje ɗan zaman da ka sani su ne a wajen. Tunda ba wani har yanzu daga Eh, wasu na gane abin da kake magana.
Ai da ba san suna zagaya.
Da oke jiha ɗaya suke, jihar da suke kowa yau.
Da jiha ɗaya
Na gane.
Lagos.
Nasara na farko, akwai ɗaya nasarar da ya ga maka. Dan mana tsoro ya shaye shaye saboda za a ci shi tara. To kaso 100 na shaye shaye yanzu ya kuma kaso 40, kaga kaso 60 ya tafi. Wanda ko addinin Islama mun san cewa a hankali ake da hikima ake waye wani abin nan. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wanda yana shaye shayen ko yana da niyyar yi kwata kwata ma ba zai ba saboda wannan abin. Nasara na farko. Na biyu kuma shine cewa dukkanin wanda aka ce a dambawar ya sake, zaka samu cewa inda ake daga duk wata hidima ta tattalin arziki da ake buƙatar tattalin arziki, da zaka ga cewa ya zo ce ina yini mai gida, ka taimake shi da kaza. Yanzu babu wannan abin din, sai kai ma ya taimake ka. Wanda ma duk tashin hankalin da ake faruwa da shi a Najeriya shine cewa rashin aikin yi, rashin abin da wani zai dogara da shi, ko kuma wani sai zai tashi bai abin da ke wannan abin na yi. Tunda zaka ba mutum kuɗin da za su riƙe shi na wasu watanni, kaga a ƙara zagayowa kuma duk wasa za a yi wannan abin nan. Na biyu kenan. Na uku, duk inda Dambe Warriors ta sauka, al'umma wajen suna cikin alkhairi. Ka san a arewa zaka ji an ce wannan cikin alkhairi. Alkhairi shine cewa mai abinci zai karu, mai hotel zai karu, masu da kayan wato sanyi na sha wanda za a sha, wa ka gani irin kayan ruwa da ake sha a ce su drinks haka za su karu. Kaga irin waɗannan abun nan. Uwa uba, ka duba duk wata mahaifiya ko mahaifin dan shi yake cikin wannan harkar, za ga cewa yana cikin farin ciki da ƙara ba shi shawara ka dage kai kaza. Me da ake ganin da cewa suna janye yaran ko kuma ne kuma abu biyu shine cewa kallon da ake musu cewa da su ƴan shaye-shaye ne ko kuma haukatan ne, sun gana ladatar da su din ake suna zama wannan abin. Kaga wannan dukkan nasarori ne. Sannan nasara uwa uba shine cewa wannan al'ada taka da ita kaɗai ka ƙunshi dai a ganta ba wani ganta, yanzu ga ta a duniya.
Ana hawa jirgi a
Ana hawa jirgi daga duniya a zo a tako wani ina zaka je ka kashe miliyoyin kuɗi a cewa dan ba zai je kalla ko kuma dan ba zai je ya buga. Kaga nasara ce. Al'adar wa? Al'adar Hausawa. Ta dawo Bahaushe gwani ne wajen buga ƙirji da cewa Hausa ta zagaye ko ina. To al'adar shi ma tana ƙara zagaye ko ina yanzu. Kaga wannan za mu iya cewa shi ma wani abu ne na nasara wanda dole wato koya dole kai alfahari da waɗannan abubuwan. To kaga wannan wasu daga cikin matakan nasara kenan. Sannan kuma ina ƙara haɗa kan al'umma, wato masu gidajen damben su gane cewa abu ɗaya suke yi ba. Za ka ga cewa da sun zo yanda zaka zo ran da ake wasa, zaka samu kowa da kaya iri ɗaya sa, wannan tare da wannan, wannan tare da wannan. In zaka samu ana sauran kwana ɗaya ko wasa, zaka samu cewa duk tare ana irin wannan abun nan. Kaga wannan haɗin kan shi unit, wato wannan haɗin kai, wato daga cikin duk abubuwan da ka maka da in ɗaya kawai aka samu ci gaba ne. Balle da an samu waɗannan da ambato maka, akwai da yawa waɗanda inda zaka same su ka tambayi ɗan damban, zaka ji cewa eh lallai zaka ji kaza. Yayi maganar lafiya, yanzu kowanne ya san yanayin lafiyar da yake cikin ta. Duk bayan watanni ko wata sati 3 sai ka je asibiti an gwada ka. Waye wanda wani mai sana'a, babbar sana'a ma yake zuwa ake samu wannan gatan. Sannan ya ma magana insurance ɗin naira miliyan 1 ce ma kowanne rashin lafiya. Tun da kan wannan ta shafe wannan abun da asibitin da ka je, dan manya da ID card da asibitocin an riga an mai in gana ka kaza ga inda zaka je, kawai za a duba lafiyar ka a baka kulawa.
Free.
To yanzu me yafi wannan? Ma'aikacin Kowa kata shi na wajen ne.
Kowa kata shi na wajen shi. Kana da kati kuma kana shi a waya.
Ma'aikatan Najeriya yanzu, labaran ma'aikacin Najeriya yanzu, in zaka ce ka ɗauke mai kuɗin makarantar 'ya'yan shi, ka ɗauke mai masala lafiya, kuɗin ka ɗauke mai abinci, kar ka biya shi albashi, wala bai da matsala.
Dama anan kuɗin suke tafiya.
To duk waɗannan to sai an ɗauke musu, gaya min
Alhaji Labaran.
Eh, Ali Muhammad.
Baran da kanka kana cikin kwamiti na masu
Gaskiya.
Shi ne superintendent mai kula da 'yan wasa.
Yan wasa, maganar biya ma kila kana cikin.
Na maka gaya maka to shekaran jiya.
Ya yanayin biyan waɗannan yara yake? Wasu suna cewa kuɗaɗen da kuke faɗa a baki ne. Yaran nan ba haka kuke ba su kuɗin su ba. Kuɗin nan kasu kuke ba ko kuma a bankunan su kuke tura musu?
To, salamu alaikum Ali Muhammad. Shi dai Allah shi a guda. Ba zan zo in yi ƙarya ba, irin su mutanen ƙasa ta, mutanen garin da wanda suka sanin duniya sun san waye Labaran Ɗawa. Don haka da ba rashin ba gaskiya gare ta, wallahi ba za ka same ni ba. Irin dan gidan taku na hito. Misali. Yanzu zan nuna maka duk nan wajen ko mina na a wayata. Yadda ka na gaya maka, duk ɗan dambe mai buga nauyin 85 100, wallahi 500,000 yake ansa.
500,000.
570,000 yake ansa a wata.
Da 70, na'am. A wata ɗaya.
Eh, sannan in yanzu muka yi dambe a Kano irin sha irin 4 ga wata haka, ka ko sati 3 zai yi, kaga irin cikin wata mun shigo, cikin wata ɗaya mun shigo dambe biyu kenan. So ina tabbatar maka yana ɗaukan 820,000.
Kanka manta kullum yana bashi kuɗin abinci.
Saboda mai kuma saka banda kuɗin abinci.
Eh, ina ga ina wai daban ne.
Banda kuɗin abinci wannan, saboda misali irin kaga irin in muka bashi 410,000, to muka je wani wasa za mu bashi 160,000 allowance. So amma in wata ya shiga ya gitta, to ba magana allowance ɗin nan, kuma sanadi za mu ƙara biyan shi. Ka fahimta da Hausa ta? Irin in yanzu muka yi wasa ƙarshe irin to a next wasa irin in instead a biya shi allowance, in wata ya riga ya shiga ba magana allowance, salary za mu same shi ya ƙaru.
Na fahimta.
Irin duk zan nuna maka yanzu nan komi nan tun aka fara duk biyan su, komi nan tela na nan cikin.
Sannan kuma yan damban sun fi kallon wannan suna daga cikin masu kallon shirye-shirye.
Ni na saka Ali Muhammad ka samu yaran da wanda suka haita, ba ma wanda suke ciki ba yanzu, irin wanda suka je regulation, akwai irin su Bago Alkasila, su Bago Mai Takwasara, su Sadaka, su Bago Yan Sanda, Su Inuwa, su Dogon Dage, su Garkuwar Dutse.
su Garkon Dutse. Garkon Bago 'Yan Sanda.
Ka samu wanda ba su cikin wasa sun dai buga wasan, ka yi hira da su.
Saboda lokaci.
Labaran, kafin ka rabu saboda lokaci.
Eh.
Bara akwai wata tambaya da masu kallon mu kullum suke bibiya ta da wannan tambaya. Bara mu miƙo tambaya wajen Abubakar. Wannan harka ta dambe, kafin ƙungiyar Dambe Warriors ta shigo, kamfanin Dambe Warriors ya shigo, mun san gidajen dambe ake kuma ana tara gate a samu kuɗi. Da shi ake bin 'yan dambe, da shi ake komai na 'yan dambe. Wannan kamfani an ga kuɗaɗen da suke zubawa, kamar mutane sa ta yana da yawa, kuma mutane sa ta wajen lada ake sallah. Wannan kamfanin mutane suna ganin cewa abinda damban da ake din bai kai su samu kuɗin da suke kashewa ba.
Eh, haka ne.
Ina ne ribar take?
Muna nan mu muna dukan mu kamar yaran inyamuri ne mai gaskiya, wani inyamuri mai shago mai gaskiya ka zama yaron shi. Tana da mata muhimmanci. Na farko kenan, an kace yaron inyamuri mai gaskiya da kake tunanin cewa ina aiki saboda kana da wani kudirin cewa zama wani abu nan gaba. Mataki ina gama akwai matakai da yawa. Wani mataki na farko kenan, zan zama wani abu nan gaba saboda ina tunanin nan gaba zaka sani. Kamar yanzu matakin farko yanzu da ya fara, ina ga yadda muka yi season nawa ba mu kawo turewa. Ka fahimta ko? Bai fitan ba. Wato abinda mutane suke so gaba ɗaya in taƙaicin ga maka cewa Dambe Warriors ba iya kuɗi ba ne ta mai da hankali gabanta. Wannan yaran namu da suke gararan ba, yaran mun da ba aka ɗauka da daraja, yaran namu da aka ƙi martaba, wanda ake ganin su da an kyasu sai kace yan shaye-shaye ne. Ka fahimta ko? Wannan al'adar da kake ganin ta a wancan kala, ka ganin yaro ya ɗauko kawai kallabin maman shi ya daura ya ka gane a matsayin kara ya buga dambe ya je ade ya tare cewa abin aka ga cewa akwai business a ciki. Amma kuma ko ba yanzu ba nan take, wato wani lokaci mai dan zuwa, ina fata ka gane ko. Dan haka duk mai wannan abin, kamar yadda ka san zaka haifi yaro ne, ka ganin cewa zaka yi ta kashe kuɗin makaranta, zaka ce ina riba take zuwa misali.
Kaga kila ma ka zo ka
Yau wato kaga kana tunanin cewa zai zama nagari, kuma burin ka yanzu ko iya wannan ka tafi akwai alfanun da ke cewa ka haifi yaro ka tarbiyyantar da shi. Dan Boris wannan na daga cikin mataki na farko kenan daga abin da muke abin nan, saboda duk wannan kai kawon da ga wani na yi wani na yi, wato za ga cewa kusan abin da ake tunani ba haka ba ne ba. Kusan abin da ake tunani ba haka ba ne ba. Abu na farko kenan matakin ka, ina ba san ko ka gane an tambaye ba. Wato abin na nan gaba, yawwa, yan kallo su fahimci cewa abin nan muna zuwa matakin da za a kai, kamar yadda cewa za a je Ingila. Ai ba ta Ingila haka kawai wata kunna.
Ba kuma ƙasa.
Kuma ya aka yi, nawa aka kashe tukunna, me aka yi, wani irin faɗi shi aka yi har Ingila ta yi sha'awa ta cewa ta yarda wani ya zo? Me yasa kai baka wanke kafa ka tafi ba? Me yasa ka gane ko dan sharo ko dan shaɗi bai yanka ya tafi ba? Har ba a san shi ba tukunna. Wannan kun ake in aka san ka tukunna sai a fara yawa cewa to yanzu ya za a yi.
Sai mu caje, me za mu caje ka, me za a yi? Shi ma wannan 500 da kake magana, sai ka cewa shi dan nan mai ta wannan 500 ɗin yake shi ma. Ka fahimta? Wato ba iya ma abin da yake ake karantowa ba shine ake so a iya dan nan ba ne ba. Matakin farko ne wanda cewa in wani abin ya fara shigowa mai ƙarfin, za a tafi wannan wajen da shi ma shi ne wannan kyautar. Idan ka an ce Ahmad Musa ya ba wani kaza, to dan nan za ka je na wannan abin bi iznillahi, abin da muke fata kenan.
Eh, ko shi karin bayani kai Ali Muhammad, ita ci duk abin da ka ala turbalin shi bisa ginin gaskiya, to insha Allah Allah zai taimake ka.
Yawa,
Wato in na fahimta dai, kamar ribar ana tunanin kila nan gaba ta zo.
Yanzu ga yanzu abin da ke son bayanin da ke so maka ga yanzu, irin ɗan dambe suke jin daɗin Dambe Warriors.
Shi ne. Har kuɗin ajiyar ake. Yawwa.
Mu ne muka gaya maka sirrin mu, za ka yi mamaki kai hankali.
Amma kuma ba abin da za mu gaya maka a nan ba ne.
Mai ɗan lightweight ya yi har MD na Dambe Warriors albashi ya buga lightweight.
Ka gane abin da nake magana?
Na fahimta, na fahimta.
A'a.
A na fahimci Eh.
Masu bari fari da Hausa. Saboda ina ga kai ce da Dan ƙarami, dan aljanin Bahagon Nasarawa ko yar mage masu ajin yan ƙananan ƙanana.
Na fahimta, amma yan kallo. Eh, wato ɗan nauyin 75.
Eh.
70 ko 65.
Albashin shi yafi
55 zuwa 65.
Yawwa, to yafi wato har ogan gabaki ɗaya
Eh, na fahimta.
Albashi.
albashi.
Saboda duk duk abin da Dambe Warriors na albashin kowa da komai ina shi.
Wallahi. Kana ji? Saboda komai a rubuce yake, kamar kamfani office ne.
Na fahimta.
Sai kaya da na da aka sami.
Wato su masu dokawar
Su suke cin riba abun.
Su suke ci riba, saboda mu kuma muna target ɗin
su suke cin ribar abu, na
Mu sai nan gaba, yawwa, sai nan gaba, kamar ɗan da kake haihuwa kake zuwa ka sha dukan ruwa ka je kuɗin makaranta, kana jin yunwa ka riƙe yawan cikin ka.
gaba kawai da abu ya maka bayani misali. Eh, mu abin da muka ɗauka shuka ne muke yi ai.
na fahimta.
Billahi azum shi yake faruwa a damiya. Amma ba ka ce wai 100% kowa, a'a, gaba ɗaya abin da ke faruwa ke mafi yawanci kaso 90 haka ake. Akwai wanda aka cewa yana nuna cewa kaza ɗin ka gane wani da ba ka samu al'umma gaba ki ɗaya ba saboda target ɗin. Kuma abin da baka sha'awar shi ne cewa ka duba su ake cikin da suna cikin damben Warriors ɗin kafin wannan, zaka cewa su ne a cikin damben Warriors ɗin. Ka fahimci abin? Tunda ba ko sai tun suka ɗauka kuɗin, su suke ɗauka kuɗi suna badawa, yake ba ɗan dambe ko ya kashe ya tashi tafi kaza. Ka san wannan tarihin, shi mai kallo ya san wannan. Misali ka magana ɗan Hausa, kila kai magana ta wanda zaka tashi duk ina muke za ce za ka ga mu ina ake buga dambe kaza, kai zaka sa ɗan dambe kuke ba shi kuɗin mota ta tafi kaza, shi ma kafin sannan ɗin kuɗin. To kaga da wannan kai ishe ka kai gane cewa tanadin gaba ake mashi. Ka fahimta?
Ni yanzu misali in mishi misali da kaina, misali duk da za daga Zamfara yake tasowa in je misali.
Eh. To.
Albashi na Dambe Warriors bai ɗaukar lalura ta in je in zo in lalura Dambe Warriors in koma.
To. Tunda yanzu haka wannan samun matsala kafin ya je shi zai fara kashe matsalar tukun.
Misali kai Ali Muhammad.
Na fahimta.
Amma mi irin kawai da ya maka bayani tun farko misali irin na
Muna sa ran
Ana sa ran gaba.
farko bayan haka muna da kuma alfahari, muna za mu yi alfahari da al'adar mu, mun sa al'adar mu ta mun ɗauka al'adar mu ta ci gaba.
mun tsarkake abu, mun tsarkake.
Al'adar ta kai ana so da kamar yadda in ka duba Alhaji Labaran ƙasashen waje kamar ƙasashen Afirka ɗin nan irin su Niger, irin su Senegal, za ga ɓangaren kokowa ya kai matakin da shugabanni sun karɓi abin ɗari bisa ɗari.
Eh. Eh. Eh, kokuwa. Kokuwa, eh. Very good Ali Muhammad, kariya ku kuɗin da yan kokuwa da yan wasa da yan wasa karɓe da
'Yan wasa yi.
Mu ma mun zo wannan matakin tun yanzu kaga,
kuɗin da suke samu. Yanzu ɗan kokuwa a Niger, ɗan kokuwar Niger yanzu akwai wanda ya yi ƙarfin miliyan 50 misali.
kuma kaga a hankali
Da wasa ɗaya ma suke samu.
A wasa ɗaya, eh, Senegal ɗin kaje haka misali.
a hankali a hankali aka je wajen, a hankali aka je wajen da soyayyar juna.
So misali ni da kallon ina zuwa maka adam misali kake gani kallon dambe gado ne.
Yanzu mun fara misali tourism.
To ina ƙarami mahaifina ke zuwa da ni kallon dambe. Mahaifina sananne ne a ƙasar mu da yana da rai, ba wai a ƙasar mu ba, a ƙasar Hausa in ka kira sunan mahaifina shata ma mahaifina waƙa. To kaga abun na gaje shi ne kallon.
Na fahimta.
Ka gane? To shi yasa abun na cikin raina. Misali so ina so in ga abun nan ya ci gaba, shi yasa ba na zo Dambe Warriors ba, na haɗa Dambe Warriors, na shiga Dambe Warriors wajen in samu wani abu.
Eh, na fahimta, na
Misali amma mutane ba su fahimta. Ka gane?
al'adar da ake so a ga ta kai matsayin matakin da ta
Eh, eh, Ali Muhammad.
Shi ne.
Eh, shi ne.
wuce matakin kake.
Amma mun san me sani a wasu ana ta magana suka ce gwani baya son gwani ko cikin gida sai dole.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, lokaci na hararan mu.
Lokaci ya yi.
Dan Hausa dai kamar ce waɗan gwamba.
Eh, Alhaji Labaran ɗan Hausa.
Hausa.
Kaka sa riƙe kalangu yanzu. Dan gwamna ya ce to kai.
Eh, Abubakar Adam Funtuwa, me za ka kulle mana da shi?
Masu kallon mu, a ranar 15 ga wata da shirin fara tukunna, 15 ga wata, a duk inda kake a filin wasa na MKO Abiola National Stadium kenan, a filin wasa na Velodrome da ake bugawa, wato wannan wajen da ke rufe, duk inda kake wanda ke Gwagwalada, wato wanda yake yankin daidai gaba ɗaya, akwai mota na nan, motoci za su ɗauko su tun daga gidan damben Alizuma su yi wurin da shi. Wanda ke dankin Maraba daga gidan damben Ɓamɓarewa, akwai motoci da aka zuba tun da safe za su ɗauko shi su kawo shi nan, su zo ya sai tiket ɗin shi bakin gate ya shiga. Ba ka ruwanka da ruwa, in ana ruwa ruwa ba zai bai a wajen ba, wajen arfe yake. Sai in kulle da magana yake cewa ku gane cewa fa dama can waɗanda kuke gani a harkar nan dama can harkar suke bauta mawa, wato harkar suke ba hidima sosai tun kan a san da wannan abin. To abin na nan bai canza ba, babu wani abin da ya canza, kuma muna yi ne da niyyar cewa zai kai inda ba kwa tunani. Kuma kai inda kake gani ba dai za ka wani bature ba haushin dai shi zai buga wannan damban. Dan haka ku tashi tsaye wajen ganin cewa kun ba da haɗin kai cewa wannan al'ada ta ci gaba, al'adar bahaushe ce wanda ake magana. Mu ma muna ƙoƙarin duk wani abu da muka ya saba wa addini ana ƙoƙarin ana yanke shi saboda cewa da kuma musamman shaye-shayen nan.
Musamman ne ma duk wannan abubuwa ana ƙoƙarin a ga an yanke shi. Da fatan cewa masu kallon mu za ku ci gaba da bibiyar duk wasan dambe, ba iya Dambe Warriors ba. Amma na ce fa duk wani dambe ba Dambe Warriors ba fa, a wasa ne kawai. Dambe Warriors yake so abu ne ka tashi a ƙara mai da ka.
Alhaji Labaran Hausa, Cikin minti 1 ko ƙasa da minti 1 za ku kulle mana.
Aliyu Aliyu Muhammad. To ni Aliyu Muhammad, har gobe magana ta guda ce: mutum ya daina yanke hukunci kan abin da bai sani ba. Sannan duk mai wata muhawara ko wani abu ko tambaya ko shawara, ƙofa abu da take shi ya neme ka, ka neme mu.
ko tambaya
In ma muhawara ce, mu shirye muke mu zo mu zauna da shi. In kuma shawara ce,
zo a zauna da shi conference.
Muna da evidence da za mu kame shi komi abubuwan mu nan. Kaga duk tunda muka zo nan on 6 muka shiga camp.
Tare mana labarai muka yanzu.
Misali, muna da komi schedule, komi namu yau gobe mun san duk me za mu yi, ɗan dambe ga inda za su je gashi har shafar muna ka 'yan dambe Ali Muhammad inda ba su taɓa zuwa, wanda ɗan dambe inda za su je masu kuɗi da sauransu. Irin duk muna da event yanzu gobe, irin za su je waje kaza, za su je waje kaza, za su komi namu schedule on abin da ba wa da kai kawai haka muke kara da ba. Misali yanzu na aika kuma tare da kai, tare muka dawo da kai wajen international conference.
Tare yan jaridu ko ina yawa.
Kana ganin ga su suna huta To yanzu ba su zuwa ko ina ya huta za su yi. Irin yan sai lokacin ci abinci ya mota ta zo ta ɗauke su a kai su je wajen cin abinci misali. So haka gobe muna da schedule, sun san ƙarfe kaza tun da an jima zan gaya wa coaches ɗin su, to ku ƙarfe kaza kaza su shirya.
Kaza.
Eh, za a kuma su sa kaya, kana ganin suke, kowa zai sa riga gurin za su sa rigunan su na gurin maɗa na dambe, za su sa na gurin maɗa, za haka za bus na nan 24 hours bus standby take, kamfani ya ɗauka duk hudar za a je a kai su. To abin mu schedule. So duk mu mai wata muhawara ko wani abu ko shawara, ya neme ka neme mu, ko fa abu da take Aliyu Muhammad.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan a wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 13 ga watan tara shekara 2024. Kamar yadda kuka gaya muku, yau muna jajibarin Dambe Warriors wanda za a fafata a birnin tarayya Abuja a National Stadium, wato MKO National Stadium Abuja, wanda akalla wasannin dai ba sai mun ƙara karanta muku ba, wasa ne za a fafata daidai dai har kusan guda biyar.
Wasa tara, wasa tara ne.
Wasa tara. Akwai masu nema kuma akwai
masu nema, masu
Tantance 'yan wasa. Sun fi kiran shi screening.
Masu nema shi da professional, mu muna ta professional.
Promotional, su kuma 'yan gwamnati suna cewa screening, to mun ce
To screening, a bashi screening.
Sai mu ce nema.
Tantancewa, tantance 'yan wasa.
Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari a ranar Lahadi wanda ya daidai da 15 ga watan tara shekarar 2024 a MKO National Stadium Abuja da ke nan birnin tarayya Abuja. Masu kallo, assalamu alaikum. Ni mai kawo muku wannan shirin sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.